Ban yadda da wannan lamarin cewa ana shigar da siyasa ba. Misali, menene shi ɗan adawa zai amfana da shi a ce shi zai zo ya haddasa wannan fitina? Idan ya haddasa fitina nan ba a kashe ta ba, shi in ya zo ina zai yi? Ni ban yadda da wannan cewa ana haddasa ta bane. Mutane ne da su da kansu in ma haddasa ta ne, to ba zai a ce 'yan siyasa ba.
Sai dai wasu To.
Sai dai wasu daban. Amma babu dalilin da nake gani ɗan siyasa zai yi ƙoƙari ya ga ya haddasa fitina. Ina Katsina, in je in haddasa fitina a Katsina don a kashe 'yan uwana, ko ina Sokoto, ni ɗan Sokoto ne, in haddasa fitina a kashe 'yan uwana domin a ga cewa gwamnati ta gaza, sai dai wani abu daban. A ra'ayina, ban yadda da maganan a zauna a yi sulhu ba. Sulhu alheri ne, amma ba da irinsu ba. Ai Allah ma ya ce wasulhu khair, yin sulhu alheri ne, amma ba da irinsu ba. Mutum ɗaya ya kashe 1000, mutum ɗaya ya kashe 500, mutum ɗaya ya kashe kaza, yau ne zai zo ya ce a yafe masa? Ina fata an gane. A haka zai zo ya ce a yau ya bari a kan me? Ya kamata a bi su, akwai hukunci a kansu, hukuncin da ya dace yadda ya kamata a yi treating nasu shine yadda suke treating al'umma. Suna kashewa, dole a neme su, dole su ma a yi musu abin da zai. Amma maganar sulhu, ni ban yadda da a ce a yi sulhu ba. Jami'an tsaro kullum suna complain cewa al'umma suna da gudunmawar da za su bayar na ba su haɗin kai.
Na ba su haɗin
Na farko, su ba su haɗin kai. Na biyu shine mutanen da suke zama cikin al'umma suke serving as informant in cikin gari ne.
Su dinga ba su bayani.
Mutanen gari sun san su. To in ba a magance maganan informant ba, ba za a samu ci gaba ba. Informant su ne mutanen da za su kira su, su ce ku zo kaza, wuri kaza babu jami'an tsaro, ku zo ku yi abin da za ku yi. In za ku biyo hanya, kar ku bi wancan hanyar, mun bi mun lura cewa akwai kaza. Su shigo su yi abun su, su tafi, sai sun gama abun su ma kafin jami'an tsaro su zo.
Domin ganin cikakken shirin, sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast, za a ga cikakken wannan shiri. A yi subscribing, a yi liking, a yi sharing, a tura wa 'yan uwa da abokan arziki don tallafawa wannan tasha. A je shafinmu na Facebook, nan ma a sa Ma'auni Podcast, Ma'auni Podcast. Haka a shafinmu na Instagram a sa Ma'auni Podcast, a TikTok nan ma Ma'auni Podcast. Mun gode.